Bismillahirrahmanirrahim. Ra'ayi. Babi na 25. Harara ta tsilla mata, ke dai kika sani. Ina da kamar My Hero, me zai kai ni neman wani gardi da aure na? Dariya suka soma jin wai Zainul nata take kira da gardi a yau. Ƙarfe 9:30 aka miƙa amarya Zahida gidan mijinta da ke Rigasa. Ba su baro gidan ba sai misalin 11 saura. A gajiye suka iso masaukinsu, kowa ya soma haramar kwanciya. Sai a lokacin Zara ta kunna wayarta wanda ta kashe tun ƙarfe 8. Wanka ta yi bayan fitowar Zulfa. Ta gama shirin barcinta ta feshe jikinta da turaruka. Tsaki Zinat ta ja tana dafa bayanta. Ya dai sis, ko abin ya zo ne a kira miki Anty Zainab? Tukunna dai Zulfa, Yaya Munir ne ya dame ni da kira. Kuma wallahi ba inda za ni a yarda nake jin ciwon bayan nan, ko na je ba zan iya tsinana mishi komai ba. Kashe wayarki 'yar uwa, ni ma haka na yi tun a gidan amarya. Kai ke ko Sis Zubaida, wannan ai ba shawarar arziki ba ce. Ok Sis Zinat tafi ya tsokano miki lebo, ba abin damuwata ba ne ai. Share ta kawai sis, ita ta tafi mana. Yanzu kuwa zan wuce don ba zan iya ƙin amsa kiran mijina ba. Allahu Akbar ya sayyada. Cewar Zubaida. I ɗin na ji. Bye, mu kwana lafiya. Allah ya tashe mu lafiya. Suka faɗa a tare. Amin ya Allah. Amin Zara ta amshe daidai fitowarta daga bathroom. Ina jiran in jira ki ne zuwa neman ladar ko ke ma layin su za ki bi? Harara Zara ta doka mata. Ki fita idanuwa na Zulfa, ko an ce miki kowa irin ki ne hariji. Hehehe, kanku ake ji. Ku zauna ku yi ta barcin asarar ku lafiya. Ta fice da sauri ganin Zinat na shirin jefo mata wani roba. Yunƙurawa Zubaida ta yi. Ni ma dai in watsa ruwan nan ko na samu daɗin barci. Ta miƙe da ƙyar ta nufi toilet. Gyara kwanciya Zinat ta yi ta kulle idanuwanta ba don tana jin barci ba, saboda wani ciwo da take jin yana nuƙurƙusarta. Sai sweet take sharewa duk kuwa da ACn da ke kunne. Wayarta ta janyo ta shiga message ta yi taƙaitaccen rubutu ta tura mishi. Tana ganin ya shiga ta yi addu'a ta shafe jikinta ta kwanta. Sis, yi min addu'a don Allah. Zinat ta ce wa Zara cikin rawar murya. To ta amsa. Ta shafa mata ta ga jikinta na rawa. Sai nishi take yi. Subhanallahi, Zubaida kira mana Anty Zainab, ina ga naƙuda ce ta kama Zinat. Ganin Zinat na sakin wani kalar nishi tare da ƙoƙarin sauka ya sa Zara rikicewa ta sauko da hanzari. Wait Zinat, kada ki faɗo. Kamo ta ta yi ta sauko da ita a hankali. Ƙanƙame hannunta Zinat ta yi cike da azaba. Kira min Yaya Munir please. Tom sis, ina zuwa, sannu Allah ya sauke ki lafiya. Amin ta amsa da ƙyar. Da gudu ta fice zuwa kiran su Mummy ba tare da ta duba abin da take ɗauke da shi ba sam. Mama Maimuna ta tadda zaune tana shan tea. Ke lafiya kuwa? Jan hannun maman ta yi zuwa ɗakin. Ya salam, sannu Zinat, bari a fiddo mota a wuce asibiti. Sannu kin ji, Allah ya raba lafiya. Amin mama. Duka ta faska wa Zubaida wacce take barci ko sanin abin da ke faruwa ba ta yi ba. Ta tashi a firgice tana ganin Zinat durƙushe sai cije lips take, sai kawai ta soma kuka. Cike da takaici Zara ta dalla mata harara. Ji wani iskanci. To meye na kuka kuma, ko salon ki karya mata da zuciya. Daidai lokacin Umma suka shigo, Anty Zainab na biye da su. Zainab na duba ta tace a bata wuri, Ummi ce kaɗai ta tsaya don ita ma aikinta ne. Cikin ikon Allah a cikin minti 15 ta sauka lafiya, an samu ƙatuwar jaririya jajir da ita. Kukanta shi ya sanarwa da kowa an haihu. Tuni murna ya karaɗe gidan. Sai lokacin Hajja ta sauke hannayenta daga ɗaga su saman da ta yi, tana aikin jero addu'o'i. Shafe su ta yi a fuskarta ta miƙe tana cewa alhamdulillahi. Ku ba ni wuri na je ganin abin cikin ƙwai, an ce ya fi ƙwan daɗi. Tana ɗan rausayawa. Dariya suka saka mata cike da annushuwa. Ahmad zaune gefen gado a hotel ɗin da ya masauki, kofi yake kurɓa a hankali. Ya ji shigowar saƙo. Bai duba ba sai da ya kammala shirin barcinsa sannan ya duba. Ganin daga Zara ne ya ɗan ja tsaki tare da buɗewa. Murmushi ya saki ya soma kiran lambar ta yana mai furta kin ga damar buɗe wayar kenan. Hello sweet hero, Zainab ta haihu yanzu. Abin da ta ce da shi kenan cikin karaɗi. Murmushi ya mai sauti, masha Allah, suna lafiya ko? I, kamar ba ita ta haihu ba, Allah ga baby mai kuzari sai raba idanu take ta yi. Ya yi kyau sweetheart, Allah ya nuna man naki haka. Can ƙasan maƙoshi ta ce amin. Sosai ta bashi dariya ya soma tsokanar ta. Good night ta ce masa tare da datse kiran. Idanu suka haɗa da Ummi ta sakar mata murmushi mai nuni da jin daɗi, don ta gano da ɗanta ta gama waya.
Sauke kanta ƙasa ta yi tana murmushin ita ma. "Munafunci," Zubaida ta ce da ita cikin raɗa. Muntsilinta ta yi a cinya. Da sauri ta kawo mata duka ta zille tare da yi mata gwalo. Ta dawo jikin Hajja ta lafe. Umma Amarya ta dube su ta ce, "Allah ya shirya ku, ku dai yara a ce sun ƙi girma sam." "Amin dai kam," Zainab ta amsa tana jefa wa Zara harara. Kau da fuska ta yi kamar bata gani ba. Washegari babba da yaro murna yake yi da su Zara an kasa an tsare duk wanda zai ɗau Baby sai ta ce kalle ta a haka kawai. Ba ta yi ƙwari ba tukunna. Hajja na ƙara tabbatarwa ƙiri-ƙiri suka hana a ɗauki jaririyar. Zulfa kuwa ba ta san wainar da ake toyawa ba, don ko da Zubaida ta nemi layinta a kashe ta ji, haka ma na mijinta. Sai misalin ƙarfe 1 saura ta dawo. Ganin Zinat riƙe da Baby Mama na yi mata faɗar ba ta nono ta sha da kyau, idanu ta zare ta taho da sauri. "Ke madam, yaushe kika yo kashin Baby ban da labari?" "Ina fa za ki samu labari kina can na niƙe da miji. Kai Allah wadaran rashin kunyar nan. Ga da kuka ara kuka yafa wa kanku da rana tsaka. Ki ce dai." Da jin kunyar maganar Hajja ta sunkuya tana gaisar da iyayen nata. Wanda su ma cike suke da kunyar zancen Hajjan don sun san har da su a cikin zancen nata. Sai da mai jego ta kwana 3 da haihuwa lokacin ita da Baby sun ƙara ƙwari sannan suka koma Abuja, dukkaninsu cike da farin ciki. Ranar suna Baby ta ci sunan ummin su Zara wato Salimat. Wai Zara murna har da kukanta, a take ta soma kiran jaririyar da Amina. Kwanan Zinat 10 da haihuwa Zubaida ta haihu, ita kaɗai cikin ɗaki. Sai kiran waya ta yi ta faɗa ta haihu. Hatta Muhammad kiransa ta yi ta sanar da shi haihuwar. A sukane ya dawo gida. Gidanta da yaro ya yi ta mamaki. Haka kowa na gidan ya yi ta mamaki. Ta sha yabon jarumtar da ta nuna amma an yi mata faɗa kada ta sake yin haka, ko don gudun samun matsala. "Sis, wai ya haka ta faru ne har kika iya haihuwa ke kaɗai?" "Ikon Allah ne kawai Zara, amma wallahi na ji jiki. Abin ne ya zo min cikin barci kuma wayata ba ta kusa da ni, ga shi na kasa miƙewa, sai kawai na yi ta salati da jan duk addu'ar da ta zo min har Allah ya tabbatar da saukata lafiya. Sannan na ja jiki zuwa inda wayata take na soma sanarwa. Sannu Allah ya maida mu danshinku ni ma na ganni da cikin." "Amin sis Zulfa, ki ƙara haƙuri lokaci ne wata rana zai wuce kamar ba a yi ba." Zulfa jarabawarta kenan jinkirin samun rabo, wanda hakan ya yi mugun ɗaga mata hankali, barin ma da ta ga abokanan auren duk sun haihu, ga Zara nan ita ma tana shirin juyewa, amma ita ko ɓatan wata ba ta yi ba. Gani take kamar abin da ta aikata a baya ne Allah ya jarabce ta. Bayan shagalin suna da kwana 4 aka ɗaura auren Zainul da Hafsat, sai na Hafiz da Ramla. Zara ƙirjin biki kwananta 2, Ahmad bai saka ta a idanuwansa ba, shi yasa ana kai amarya ya zo bakin gate ɗin gidan ya tsaya, yana dakon ganin ta inda Zara za ta ɓullo ya ɗauke kayansa. "Yaya Hero, barka da warhaka." "A Malam Ango, barkanmu dai." Musabaha suka yi, cike da girmama juna. "Bros Zainul, don Allah ka yi min favour ka lalubo min matata." "An gama yallaɓai." Ya wuce ciki abokan wasan shi suna ta tsokanar shi. Dariya kawai yake ta yi musu don shi dai bai iya wasan ba sam. Bai jima ba ya dawo tare da ita. Tana ganin Ahmad ta tafi da sauri ta kamo hannunsa. "Afuwan, kayan Zara ita kaɗai. Mu tafi na ji me kake so." Ta soma jan shi. Clap Zainul ya sa sai lokacin ta tuna da shi a wurin. Cike da kunya ta wuce wurin da Ahmad ya yi fakin. Shi kuma ya miƙa masa hannu suka yi wa juna sallama. "Kin san Allah yau dai kin biya bashin nan na kwana biyun da kika yi a gidan biki," ya ce da ita hankalinsa na bisa titi. Cikin 'yar dariya ta amsa, "In dai ka shirya kwana yi min tausa ai ba ji. Ba wani tausan da zan yi miki yarinya, sai dai in taushe ki da nauyina." My hero, baka da kunya sam. Bari mu ƙarasa gida sai ki yi min li'irabin abin jin kunya a hanyar neman lada. Ni Larabci nake ji, ba wani wayo da za ka yi min. Za ki yi bayani mai gamsarwa in har kika shigo hannun hero ai. Haka suka ƙaraso gida yana ta janta da magana tana biye masa.
Cike da kasala ta samu ta kammala shirin barci, ta naɗe cikin bargo. Ba jimawa barci mai daɗi ya ɗauke ta. Cikin barci ta ji yana laluba ta. "My hero please, na gaji, ka ji tausayina mana." Ko kula ta bai yi ba. Haka nan ta soma biye masa ba don ta so ba. Mamakin yadda yake bi da ita ne ya kashe ta. Sai ka ce mayunwacin zaki haka ya koma mata. Tun tana jurewa har ta soma ture shi tana sakin nishin wahala. Shi kam sai ƙara ƙanƙame ta yake yi cike da shauƙi. "Wallahi Yaya zan haɗa ka da Ummi."
Na gaji na ce maka, ko so kake yi sai na soma yi ma kuka sannan za ka ƙyale ni? Shhh, in ana sallah ba a magana, ya ce da ita cikin raɗa. Jin za ta sake magana sai ya haɗa bakinsu don kawo ƙarshen ƙorafin. Washegari cikin ƙarfin hali take aiwatar da hidimar haɗa breakfast sabida ciwo da marar take yi mata, amma ta ƙi bari Ahmad ya gane. Karyawa suke yi wurin ya yi so silent sabida sarkin tsokanar yau sai a slow. Farfesun kayan ciki take ci a hankali kamar mai cin magani. Yana hankalce da dukkanin motsinta, yana lura da yadda take ta cije lips, fuska a yamutse. Sai da ya kammala sannan ya matsa kusa da ita. Amsar spoon ɗin da take cin farfesun ya yi ya ɗebo, ya nufi bakinta. Ganin ya haɗa rai ba wasa ya sa ta amsa kan dole. Sai da ya ga ta cinye duka sannan ya kafa mata teacup ɗin, kuma shi ma kaɗan ta rage. Ya ƙara tura mata ragowar ta soma yunƙurin amai. Ya yi saurin janye kofin ya kwanto da ita jikinsa. Ya soma shafa mata baya. Ruwa ya ba ta ta sha, ya kalle ta cikin tausayawa ya ce, "Sorry sweetheart, ba zan ƙara ba in Allah ya so." "Um, ko da yaushe haka kake cewa ai, amma da an kwana biyu za ka kuma maimaitawa." "Sweetheart, duk fa ke ce kika ja na ɗimauce." "Ba wani nan, kai dai cin zalinka ya motsa." "Ki yadda da ni, alfaharin Ahmadu." Allah ban san inda kaina yake ba lokacin. Harara ta dalla masa tare da miƙewa. "Ina jin dai asirin da aka kuma yi maka, don haka tun wuri ka samo mafita don wallahi yanzu ba zan iya ɗaukar wannan lamarin ba, in kuma ba so kake na koma side ɗin Ummi har zuwa sadda zan haihu ba." Dariya ta bashi amma ya kanne bai yi ba. Na ce, "Afuwan, ba zan ƙara ba. Da kike kuma maganar asiri, kin san wallahi Allah kenan, a yanzu na san na fi ƙarfin duk wani mugu. Ko da can da aka yi nasara a kaina sai da aka sa min shagala da addu'a tare da ibada, sannan aka samu nasarata. Don haka yanzu ina da yaƙinin ba dai sharrin mutum da aljan ba, sai dai in ƙaddarar Allah wacce take tabbatacciya ce ita akan kowa. To Allah ya ƙara tsare mu." "Amin. Amma Allah ka rage tun wuri kada na fece." Dariya yake ta yi mata tare da tsokanar ta. Raguwa. Taimaka masa ta yi ya shirya duk cikin dauriyar ciwon da ke damunta. Shi kuma sam bai lura da yanayinta ba. A wani yammaci lokacin cikinta ya shiga wata na biyar, ta dube shi tana yamutsa fuska. "My hero, wai halan duk likita jarababbe ne." Yana matsa tafin hannunta ya amsa, "Me kika gani?" "Komai ma na gani a kanka yallaɓai." Dungushinta ya yi kaɗan, ta saki siririyar ƙara, sai kuma ta miƙe da sauri ta nufi room nata. Bayanta ya bi ya samu ta shige toilet. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.